To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine fitaccen jarumar Kannywood mai suna Maryam Waziri. Allah Ubangiji ya bata lafiya a halin yanzu, inda aka sallamo ta daga asibiti, yanzu ma haka ta samu sauƙi, ta warware har ta koma gida. To wannan labari dai na lafiyan da Maryam Waziri ta samu ya zo ne daga bakin Madam Korede, inda Madam Korede ita ta wallafa hoton Maryam Waziri da kuma rubutu a ƙasa kamar yadda kuke gani a nan. Inda ta ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, Maryam ta samu lafiya, tana cikin alkhairi ga jin daɗin Allah shine abun godiya, congratulations. Waɗanda suka yi jinya, Ubangiji Allah ya ba su lada. #MaryamWaziri." To daga nan ne fa mutane da dama suka fara yi mata murna, musamman ma abokanan aikinta na Kannywood, inda aka yi ta mata fatan alkhairi da kuma addu'o'i. Ga dai kaɗan daga cikin abubuwan da aka yi, inda comment na farko shine Fauzedi Suleiman, inda ta ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara mata lafiya." Sai kuma fagen Kannywood suka ce, "Masha Allah." Kana daga nan kuma sai Ishat Aliyu sai ta ce, "Masha Allah, dama ina so na ji ya take." Kana daga nan kuma sai Tis Kitchen One ta ce, "Alhamdulillah ya rab, wallahi kullum tana raina, Allah ya ƙara mata lafiya ya sa kafara ne, amin." Kana daga nan kuma sai Rashido Official ta ce, "Alhamdulillah." Daga nan kuma sai Faihas Turaren Wuta ta ce, "Alhamdulillah." To kaɗan kenan daga cikin comment section, da fatan Allah ya ƙara wa Maryam Waziri lafiya da kuma sauran majinyata, amin. Kar ku manta ku danna mini following, subscribe da comment da share da like. Na gode.